Assalamu alaikum ‘yan uwa, tare da fatan alkhairi a gare ku. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu za ta kawo muku yacce aka samu wani ɗan Izala ya bar Izala gaba ɗaya. Ɗan Izalan ya ɗau alƙawari shi fa magana ta gaskiya ya bar Izala, tare da zayyano wasu dalilansa guda uku da wa'anda su ne suka sa shi ya bar ƙungiyar Izala gaba ɗaya. Insha Allah yanzu ku biyo mu a wannan tasha domin jin yacce aka yi shi wannan ɗan Izala ya fita daga Izala. Kafin mu haɗa ku da wannan shi wanda ya fita daga Izala, in ka san farkon zuwanka kenan wannan tasha tamu, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan da danna mana like, sannan kuma a yi sharing dan al'umma su ji san halin da ake ciki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Yo, shiga izalan wani abu ne. Ni na izala abu biyu dalilan da yasa na batta, kuma wallahi ba zan taɓa iya yarda da ita ba. Dalili na zuwa uku ne, biyu ne zuwa uku. Dalili kuwa na farko shine akan cewar iyayen manzon Allah suna wuta, ba zan taɓa imani da wannan ba. Kuma bacin haka manzon Allah ba zai ceto ba. Kuma bayan haka manzon Allah mutum ne kamar kowa, ɗan adam ne, amma ba mutum ba ne irin kowa. Kai ka san daga ganin wani, kai kanka ka san ya ka ya uban uban kama. To shine gaskiya al'amarin da ba zan taɓa yarda ba, zan taɓa kuma yadda da kan abubuwan da suke faɗi ba. Hakika na shiga izala zuciya ɗaya, amma irin mayagun maganganun da suke faɗi ne na ji hankali bai ɗauka, ko da ban da ilimi ban san abin da ya dace. Wallahi ba zan taɓa imani da irin abubuwan da suke faɗi ba. Shine gaskiya al'amari tsakani da Allah. Amma magana Allah, akwai abubuwa wanda kurakurai manya-manya, kuma wallahi in kana izala gani zaka kawai wanda bai yin ta jahili ne kawai, shi bai san addini ba. Kuma ni haka na riƙa ɗauka, sai na ga kai akwai matsala, halaka ce.